والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin na al'iman Abu Zakariya Annawawi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 69, kuma muna cikin babul muhafazati ko babul amri bil muhafazati ala sunna, babin da ke umarni da cewa a kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bi ta sau da kafa, kar a saba mata. A satin da ya gabata ina shakkan kaman ba mu ƙarisa hadisin nan, hadisin da ke magana akan abin da ya shafi wato suɗe kwano da kuma wato ɗaukan abinci idan ya faɗi. A ƙarshensa akwai wa fi riwayatin lahu inna shaytana yahduru ahdakum inda kulli shay'in min shani hatta yahdurahu inda da'amihi fa iza saqatat min ahdikum al-luqmatu falyumid ma kana biha min adhan falyakulha wala yad'aha lish-shaytan. Mun karanta wannan? Wato inna shaytana yahduru ahdakum, ɗayanku yana halartan ɗayanku, abin nan shaytan yana yakan halarci ɗayanku inda kulli shay'in min sha'ani, a kowane abu na sha'aninsa. Duk abin da kake yi in dai na alkhairi ne, to shaytan da ya zo don yayi ƙoƙarin hana ka yin wannan abun, ko ya kwashe maka albarkan da kake yi na da albarkan da ke cikin wannan abu, wajen cin abinci da shan abun sha da wani alheri da kake son kai ko saduwa da iyalinka. Yace hatta yahdurahu inda ta'amihi, har ya zo masa a wajen cin abincinsa. Lokacin da zaka ci abinci, shaidan yana zuwa. Idan ka yi bismillah to ka kori shaidan, ba za ku ci abincin tare ba. Idan baka yi ba kuma to za ku ci abincin tare. Yace fa iza saqatat min ahdikum luqmatu, idan loma ta faɗo daga ɗayanku, kamar zaka kai loma bakinka sai ta faɗi, falyumid ma kana biha min azan, ya ɗauke ta ya gusar da abin da yake makale da ita na ƙazanta, wato abin da yake makale da ita na wato wani ciyawa ko ƙasa ko wani abu, sai ya gusar da wannan, ya shashshare, in na wankewa ne ya wanke. Wala ya da'a hali shaitan, kada ya bari ya zama wato shaitan ne zai ci wannan wato loma ɗin. Da kenan shaitan yana cin abinci, saboda haka idan ka ƙyale ma ka yi wa shaitan gata ne, ka ƙyale wa shaitan wannan abincin ne. So ka ɗauki abun, ka ɗauki loman ka shashshare ka ci, in ma nama ne, in ma tuwo ne, ko ma menene, wannan shi yafi. Kuma wannan yana nuna tawazu'un mutum, ƙanƙan da kansa, cewa shi bai ɗauki kansa wani abu ba. Hadisi da za mu tashi wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qama fina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi mau'izatin faqala ya ayyuhan nasu إنكم محشورون إلى الله تعالى حفاة عراة غرلا كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ألا وإن أول الخلائق يكسى يوم القيامة إبراهيم صلى الله عليه وسلم. ألا وإنه سيجاء برجال من أمتي فيؤخذ بهم ذات الشمال فأقول يا رب أصحابي، فيقال إنك لا تدري ما أحدث بعدك، فأقول كما قال العبد الصالح وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، إلى قوله العزيز الحكيم العزيز الحكيم. فيقال لي إنهم لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم، متفق عليه. غرلا أي غير مختونين. وانا حديث daga عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، الله يرجدسه، قال يتي قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a cikinmu, wato bi mau'izatin, da wani irin wa'azi, wato ya tashi a cikinmu ya mana wa'azi, wani irin wa'azi na musamman. Shi yasa zo da shi da nakira, bi mau'izatin ai da wani irin wa'azi na musamman. Faqala, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum mahshuruna ila Allah ta'ala, lalle za a tada ku ranar alkiyama zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, hufatan, kuna marasa takalmi, jam'u hafin, wanda bai da takalmi, uratan, kuna matsiraita babu tufafi a jikinku, jam'u arin.
Sannan gurla, wato kuna masu wato loɓa, jam'u agral. Wannan shi yasa ya zama wa'azi na musamman, shi yasa ce bi mau'izatin, saboda wa'azi ne abin da ya shafi ranar lahira. Kowa zai tashi ba takalmi, tsirara, kuma babu kaciya. Kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu. Sai manzo sun sai iqtibasi, ya ɗauko ta aya ya sa ta a cikin maganansa. Bai ce qala Allah ta'ala ba, bai ce Allah ta'ala ya ce ba, kawai sai ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Wannan malamin balaga suna ce masa iqtibasi, wato ka sano wata magana ka hada da maganarka wacce ba maganarka ba ne, ba tare da ka ce wane ya ce kaza ba, ko da a Qur'ani ne, ko da a hadisan manzo Allah ya sama, ko da maganar wani ne ka jona da maganarka. To wannan wata balaga ne na magana da fasaha wanda sai wanda yake da ilimi zai iya yin haka. Saboda haka maganar ka ta yi daidai da aya, sai ka yanko ayan kawai ba tare da ka ce Allah ta'ala ya ce kaza ba. To iqtibasi abun nan halal ne a shari'ar musulunci, sai dai idan ka yi su'ul adab, wato ka yi mummunan ladabi a lokacin da kake iqtibasin, kamar ka ɗauko ta aya don ka gina wani abu na ɓarna. To wannan idan ka yi haka baya halatta, kamar yadda khutta fil ardafi satrun min badi'i shi'ri mawzuni lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Yace wai an rubuta wata sadara na waƙa, ƙayatacciyar waƙa, sai kuma ya kawo alƙur'ani wai lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, shi ita ce waƙa din. To kaga qur'ani kuma ba waƙa ba ne. To irin wannan ikhtibasin wannan baya halatta, haramun ne. Amma ka ɗauko magana ka dire da aya wanda zai zama wa'azi ko nasiha, ƙarisa maka magananka, wannan ba laifi ba ne. To amma idan ya zama na zai ba da wata mummunan ma'ana, baya halatta. To sai ce Ubangiji ta'ala ya cewa kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yanda muka fara farkon halitta haka za mu mai da halitta. Kamar yadda ka zo duniya ba ka da takalmi, ba ka da riga, ba ka da kaciya, to haka nan kuma za a tashe ka ranar alƙiyama. Wa'adan alaina, Allah ta'ala ce alƙawari ne a gare mu, inna kunna fa'ilin, mu masu aikata haka ne, za mu tada kowa tsirara. To wannan ya dace da abin da manzo sama ya faɗa ne, sai ya yanko ayan kawai sai ya kawo ta. Ya ce innakum mahshuruna ila Allah ta'ala hufatan uratan ghurla. Kaga idan an ce za a kama bada'ana awwala khalqin, yadda muka fara halitta haka za mu dawo da shi ranar alkiyama. To me ma'anan haka? To manzo sama ya faɗe shi a farko, shine za a tashe ku kuna marasa takalmi, kuna tsirara, sannan kuma kuna masu loba. Kaga shine dama kowa haka ya zo duniya kuma haka zai koma. Da ya ce qala Allahu ta'ala sai ya zama ihtijaji, wato kafa hujja kenan, ba iktibasi ba. Sai ce ala, ku saurara ku ji, wa inna awwalal khala'iqi yuksa yawmal qiyamati Ibrahimu alaihi salam. Farkon halitta wanda za a sawa riga in an yi tashi alƙiyama, wanda za a fara sawa riga shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Kowa zai tashi tsirara, wa za a fara sawa riga? Annabi Ibrahim, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala, ku saurara ku ji, wa innahu sayuja'u bi rijalin min ummati, za a zo da wasu mazaje daga cikin al'ummata, fa yu'khadhu bihim dhata shimal. Nan da aka ce bi rijalin, mutane kawai ake nufi, ba wai mazan ba kawai, mutane. Fa yu'khadhu bihim dhata shimal, sai a yi da su ɓangaren hagu. Fa yu'khadhu bihim, a kama su zata shimali, a miƙa da su ɓangaren hagu. Ina ne ɓangaren hagu? Ina za a kai su kenan? Wutar jahannama. Don dama ashabu shimal yan wuta ne, shi yasa zo a wata riwaya ta Bukhari, wuta za a tafi da su. To idan an zo za a tafi da su, manzo da sama hankalinsa zai tashi. Fa aqulu, sai in ce ya rabbi ashabi, ya Ubangiji na, wa'annan al'umma ta ce, jama'a ta ne, jama'a ta ne, musulmi ne, domin a zahirin su musulman ne. Fa yuqalu, sai a ce masa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ai baka samu da suka kirkiro bayan ka ba. Wani ya sa rigan musulunci ne amma munafuki ne, munafuki ne. Wani kuma ya yi riddama, wani kuma yana ɗauke da bidiyo'i dozin dozin. To kaga za a samu matsala kenan, domin kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, duk bid'a wuta za ta kai ka. Sai ya ce fa aqulu, sai in ce kama qala al-abdu salih, kamar yadda bawan Allah magabaci ya faɗa, shine Annabi Isa alaihi salam.
Wa kuntu alaihim shahidan, na kasance ina masu shaida a gare su, ma dumtu fihim, a lokacin da nake cikin su, lokacin da nake cikin jama'ata, lalle na san ba sa shirka, amma bayan ka ɗauke ni zuwa ga sama ban san ya suka kasance ba. Ila qaulihi al-azizul Hakim, har zuwa ga faɗin sa Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Za mu ƙarisa ayoyin a sharhi. Fa yuqalu li, sai a ce mini, innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim, ai jama'an taka da kake cewa jama'ar ka ne, ai ba su kushe ba, suna yin ridda, suna komawa ala aqabihim, akan dugadugan su, munzu faraktahum, tun lokacin da ka rabu da su. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wato tun da ka bar duniya addinin ka yake ta caccanjawa, ake ta shigo da wasu abubuwa cikin addini, ake ta shigo da shirka da bidiyoyi da sauransu, ana ta caccanjawa, ba kamar yadda ka bar al'umman ka ba ne, ba haka suke ba. Kuma za su ma dama ya ce ya sani, ya ce al'ummarsa za su kasu kashi kashi, ya ce dukkanin su ‘yan wuta ne sai wanda suke akan abin da yake akansa da sahabbansa. To irin wa'annan din ne ake gaya masa cewa sun canja, wasu sun yi riddama. Gurlan ayin ghaira maktunin, waɗanda ba su da kaciya, shine ma'anan gurlan. To manzala sa suma ya ce za a tashi mutane ranar alkiyama. Mahshurun ma'anansa waɗanda za a tashe su a tattara su a wuri guda, a tattara su a wuri guda. Duk yanda duniyan nan take da faɗi, to idan an tashi alkiyama fa a wuri guda za a haɗu. Kuma duk yanda wasu suka riga wasu tafiya, don yanzu wani ba a san iya shekarun da ya yi a duniya, ba a san shekara dubu nawa yayi ne yayi a kabarinsa ba. To da wanda ya shekara 100,000 a kabarinsa, da wanda yau ya mutu kuma yau za a yi tashi alƙiyama, duk tare za su tashi. Kuma sai a ainihin tada su a lokaci, a tara su a wuri guda, a ƙasa ƙwaya ɗaya, a fili guda ɗaya, haka gaba ɗaya za a tashi. Wannan kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa cikin Suratul Kafi, ya ce wa yawma nusayyiru aljibala wa tara al-arda barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Ka ambaci ranan da za mu dinga tafiyar da duwatsu kamar yadda ake tafiyar da gajimare. Wannan duwatsu da suke kakkafe manya-manyan nan, to akwai ran da za a ga suna yawo kamar yadda gajimare yake yawo, sun zama kamar auduga kawai. Wa takunu jibalu kal ihnil manfush, kamar gashin abun nan tumaki, haka suna ta yawo a sama, sun yi laushi kaman auduga. Yace to a wannan ranan babbar rana ce. Yace kuma zaka ga ƙasa ita kuma ta fiffito, ta bayyana. Me yasa ƙasa za ta bayyana? Babu komai a kanta, babu komai, duk gine-ginen nan da duwatsu da abun nan da bishiyoyi duk babu, sai ka ga fili kaman gari ne. In ka shigo za ka ga duhu, ba za ka ga ƙasan ba. Amma aka girbe garin aka share shi, in ka zo fili za ka gani. Ko kuma gona, gona ce ga ta nan ta yi yabanya, ka yi shuka, shukan ya girma, za ka ga ƙasan ne. Amma da rani fa ka je ka gani mana, in an girbe za ka ga a bayyane. To haka duniyan nan fa duk gine-ginen da aka yi nan, da benayen da ake yi, da wasu abin nan tsare-tsare da ko menene, da gidaje masu kyau, duk gaba ɗaya za a girbe su da bishiyoyin komai, sai ka ga fili ne kawai za ka gani idan alkiyama ta tashi. To sai Ubangiji ta ce wa hasharnahum, za mu tara su a wuri guda, falam nughadir minhum ahada, ba wanda za mu bari a kabarinsa, kowa sai ya zo farfajiyan alkiyama, za a taru a wuri. Kuma ya zo a hadisin alamatu sa'a, hadisin da ke magana akan alamomin tashi alkiyama, manzala sama ya ce wa akhiru dhalika narun tadrudu an-nasa min adnin ila al-mashar. Ƙarshen alamun tashi alkiyama wuta ne za ta bayyana, sai ta dinga koro mutane daga Adan. Adan wani gari ne a Yaman, har yanzu sunan garin kenan. Ana koro su har a kawo mutane zuwa abin nan. Wutan ita fito daga nan za ta mamaye duniya, dinga koro mutane har ta kawo su farfajiyar alkiyama, a zo a haɗu, a zo a haɗu a wannan wurin. To haka nan Ubangiji ta'ala ya ce wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'antum an lam naj'ala lakum maw'ida. Allah ta'ala ya ce za a bijiro da mutane wa Ubangiji ta'ala, a yi musu sahu sahu ranar alkiyama. Haka za a zo a yi sahu sahu wa mutane, mala'iku ma su zo su yi sahu sahu suna gadin mutane. Waje a rabbuka wal malaku saffan saffan, duk an yi sahu gaba ɗaya, ana jiran a gaban Ubangiji subhanahu wataala, ina jiran ya zo ya yi hisabi. Mala'iku duk sun kewaye mutane suna gadin su. Allah ta'ala ya ce kun zo mana kamar yadda muka halicce ku awwala marra, a farkon halittanku, babu takalmi, Babu riga, babu kaciya. Haka nan za ka dawo babu ka da komai, wato baka da ma iyalai. Za ku zo furada, domin kowa ya zo duniya bai da dukiya, bai da iyali, bai da mata, bai da 'ya'ya. To haka za ka tashi, domin ranar kiyama kowa ta kansa yake yi. Kaga yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Saboda haka ba mai yanzu a nan duniya ko gudun hijira ake yi, za ga mutum ya tattaro iyalansa da yaransa, yana ta fama, yana ta fama da ya samu ya tsira da su. To ranar alkiyama ba maganan tattaro iyalai ko da 'ya'ya, kawai kowa ta kansa yake yi. Kana kowa yana neman tsira ne kawai. Kaga furada kenan. To wannan rana akwai abun tsoro. Yanzu a nan duniya abun da zai sa a ce ka tsallaka ka bar iyalanka, a ce wani bala'i ya faru a gari, wai kai ka gudu kawai ka bar iyalanka, ai ba ƙaramin masifa ba ne. To ranar kiyama haka ne, haka za a yi. So saboda haka rana ce wanda take babba, sai Ubangiji ta'ala ya ce ai da kurriya ba za a tashi wannan alkiyama ba. Ko dai kafirai da suka yi inkarin tashi alkiyama, ko musulmi da ba sa aiki don lahiransu a aikace kamar suna cewa babu ma tashi alkiyama ne, don tana ranka dole ne hankalinka zai tashi, zaka ji tsoron Allah, zaka bauta Allah subhanahu wataala yanda ya kamata ka bauta masa. A wata riwayan wanda Bukhari ya ruwaito, manzo sun yake cewa tusharuna hufatan uratan ghurla, za a tashe ku ranar alkiyama kuna marasa takalmi, kuna masu tsirara, kuna kuma masu loba. Sai Aisha ta ce ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa'u yanzuru ba'dhum ila ba'd, maza da mata shashin suna duba shashi, mata tsirara, maza tsirara, ko ana kallon tsirecin wani, kaga wannan abun tashin hankali ne. Sai maza sun ya ce al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd, ai al'amarin ya wuce a ce shashi yana duba tsirecin shashi, ko al'amru ashaddu min an yahummahum zalik, wata riwaya al'amarin ya wuce ma a ce wai wannan ya dame su. Dan uwanka tsirara, amma kai ba baka ganin tsirecin sa saboda tashin hankalin da kake ciki. Haka shi ma ba ganin tsirecin ka. Yanzu idan abu ya daga mutum hankali, yana cikin tashin hankali, sai ya zo ya wuce wani ma bai gan shi ba, sai ya shiga ya wuce wurin daga bayan ya ce ai ka zo ka wuce, ya ce wallahi ni ban ganka ba ma, idon sa ya rufe kawai. To ballantana alkiyama, a nan duniya ma in ka shiga cikin tashin hankali akwai abubuwan da baka gani, ballantana idan an yi tashin alkiyama. Shi yasa manzo sun ya ce to ai al'amarin ya wuce a ce wai wasu wato su abun nan suna kallon tsirecin wasu. To sai Ubangiji ta'ala ya ce kama badana awwala khalqin nu'iduhu, kamar yanda farkon halittar ne yake haka za mu mai da shi. Ikhtibasin da manzo Allah sama yayi ayan da ya kawo wannan aya ta cikin Suratul Anbiya, kuma farkon ta yawma nadwi as-samaa kadayyi sijilli lil kutub kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Ubangiji ta'ala ce ka tina ranan da za mu naɗe sama kamar yanda mala'ika yake naɗe takardun ɗan adam. Idan ka mutu kawai zai nannaɗe su kawai, ya gama rubutu ya gama komai. Haka nan kuma za a naɗe wato ainihin samai kamar yadda ake naɗe takarda. Sai Allah ta'ala ce kamar yadda muka fare ku, muka halicce ku da farko, haka nan kuma za mu mai da ku, kuma wannan alkawari ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To sai manzo su ma ya ce ala wa inna awwal al-khalaiqi yuksama al-qiyamati Ibrahim, farkon wanda za a fara sawa tufafi shine Annabi Ibrahim. To me yasa Annabi Ibrahim ya zama shine za a fara sawa riga, alhalin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma tabbas ya fi shi daraja, duk da cewa shine baba, shi kakan manzon Allah sallallahu alaihi, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya fi shi, shine sayyidul awwalin wal akhirin, shugaban mutanen farko da na ƙarshe. Ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakhr, ni ne shugaban yan adam gaba ɗaya babu alfahari. Kaga Annabi Ibrahim shi ma ya shiga. To me yasa Annabi Ibrahim shine farkon wanda za a fara sawa riga? To malamai sun faɗi hikimomi guda biyu. Hikima ta farko suka ce saboda Annabi Ibrahim lokacin da za a jefa shi a cikin wuta, lokacin da Namarudu ya sa a jefa shi a cikin wuta, an masa tsirara, an cire masa kayansa ne aka wurga shi. Malaka biyu ya kawo abin Allah ta'ala ya sa wutan ta yi sanyi, shikenan bata ci shi ba. To wannan abin da aka masa din shine Allah zai saka masa ranar alkiyama, ya zama shine farkon wanda za a fara sawa, za a fara sawa tufafi don a karrama shi, a daraja shi a farfajiyar alkiyama.
Allah zai iya jarrabanka da wani abu don ya saka maka wato da wani abu wanda ya fi wannan, ko ya ɗauke maka wani abu don ya baka wanda ya fi wannan. Wasu malamai suka ce shi ne. Wasu kuma suka ce a saboda Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam huwa awwalu man istanna tasattura bisarawil, shine farkon wanda ya sunnanta suturce jiki da wando. Kun san wando da irin namun nan, ai da zani ake ne kawai za a ɗaura, zani bai zai suturce ka kamar yadda wando zai suturce ka ba, dogon wandon ka. Aka ce to shine wanda ya fara sunnanta sa dogon wando, shi yasa aka ce to ranar kiyama shine farkon wanda wato zai fara sa sutura. To wannan dai karramawa ce irin wanda Ubangiji ta'ala zai wa Annabi Ibrahim, kuma ya inganta hadisi ingantacce, hadisin Bukhari. Amma sai dai wannan kuma baya nuna ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan maziya ce, almaziyatu la taqtadi alfadila, wato wata daraja ne da Annabi Ibrahim ya bambanta da ita a cikin darajojin da Allah ya bawa annabawa, amma nan ko baya nuna ya fi dukkan annabawan gaba ɗaya. Ai maza su kuma yana da wasu darajoji daban. Kaga shine farko wanda za a fara tsaga ƙasa ya fito, shine farko wanda zai fara shiga aljanna, shine wanda za a bawa liwa'ul hamd, tutan wato yabo a ranar alkiyama. Idan ai taro alkiyama, shi kuma yana da wata tuta, shi kaɗai ne da wannan tutan. Yace wa ma min nabiyin Adamu wa man badahu illa tata liwa'i, babu wani annabi tun daga annabi Adam da annabawan da suka zo bayan sa har zuwa annabi Isa, kowa yana ƙarƙashin tutata ne. Kaga wannan kuma daraja shine ko mai shafa'atul kubra wanda zai ceton kowa da kowa a farfajiyar alkiyama. To kaga in aka dinga lissafa wannan, kuma shi kaɗai ne yake da wannan, sauran annabawa ba su da shi. To kaga kenan wancan bare nuna Annabi Ibrahim ya fi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To sai manzo sama sai ya ce za a zo da wasu mutane, innahu sayuja'u bi rijalin min ummati, za a zo da wasu mutane daga cikin al'ummata, sai a miƙa ɓangaren hagu da su, shine ɓangaren wutan jahannama. Sai manzo sama sai ya ce ya rabbi ashabi, ma'anan ashabi a nan ummati, al'ummata, shine ma'anan abin nan sahabbaina. Za a ce ashabu Abi Hanifa, sahabban Abu Hanifa, ma'ana al'ummarsa, abin nan masu bin mazhabansa, masu bin mazhabansa. To sai ce ya Allah, waɗannan ai jama'ata ne, jama'ata ne, ya za a tafi da su wuta? Ta ya za a tafi da su wutar jahannama? To me yasa manzala sa suma ya gane su? Ya gane su ne saboda wuraren alwalan da suke yana fita daban, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu. Al'umma ta suna zuwa ranar alkiyama suna masu farin fiska, masu farin hannaye da ƙafafuwa, gurbin inda suke alwala. To kaga ta wannan kuma al'umma manzo sama su kaɗai ne suke da wannan ranar alkiyama, don su ma suna da nasu maziyan, suna da nasu darajar da wani kuma bai da wata al'umma ba ta da shi. Daga ciki shine inda suke alwalan nan zai dinga kyalli, yana haske, yana haske. To ta nan ne in manzo sama da ya ga mutum wurin alwalansa na haske, to sai gane al'ummarsa ne. To da zaran ya ga za su samu matsala, za su tafi wuta ko za a hana su shan ruwan tafkinsa, sai ya ce jama'a ta ne, jama'a ta ne. Sai ya ce ina, ai sun canja bayan ka, bayan da ka bar sahabbanka haka su suke ba, su sun canja, wasu suna shirka, wasu suna bidiyoyi, suna bidiyoyi. Shine a nan wannan ake sai fa yuqalu, sai a ce innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ai ya rasulullah baka san me suka kirkiro bayan ka ba, sun kirkiro shirka da bidiyoyi. Wani yana shirka amma wai shine addinin wai, kuma yana faɗa akan haka ne. Wani daban yake bauta fa ba Allah ba, ko wani waliyi, ko wani shehi, ko wani kabari, amma kuma shine yana cikin babban manya-manyan malamai, kuma yana faɗa akan hakan. Kai da baka yadda da a bauta wani ba, kake ganin Allah shi kaɗai ne abun bauta, to suna ganin ka jahili ne kai. Sun rusa duk da awan da maza su yayi a shekara 23 na cewa a yi tauhidi, wanda da sababinsa ne faɗa da kafurai, ya yi jihadi, ya rusa gumaka. Amma duk wannan a cikin ruwan sanyi an rusa shi, an ce ba shine tauhidin ba, ka yadda kowa Allah shine tauhidi. Ma wahada alwahida min wahidin id kullu man wahadahu jahidu. Duk wanda ya ce ma ba mota da gaskiya sai Allah, to bai yadda da Allah ba ne ma ya faɗi haka. Yawa kawai ka ce kowa ma Allah ne, to shine ka yadda da Allah a wurin su. Sai ka baɗi kishiyan tauhidi. Ka yadda kowane abu dai iya zama Allah, ka yadda da hululi da ittihad. Mutum zai iya zama Allah yanzu an jima kuma shi ba Allah ba ne, da daddare ya zama Allah, gobe ya zama.
Mutum kuwa zai iya zama Allahn har abada, ya ci gaba kenan. Wannan duka shirka ne aka shigar da shi cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi. Shirka ne. Wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa ma Allahu illa rahibun fil kana'is. Sun ce da kare da alhanzir da mai rawa a coci duk abun bautan su ne, shine Allah, duk Allah ne. So shi yasa wani a nan in ya zo yanzu yana cewa wane ne Allahnsa ko wane ne abun bautansa, ba fa sabon abu ba ne fa, akwai shi a cikin littattafansu, ba sabon abu ba ne, akwai shi. Shi yasa kaga ba sa iya karantar da littattafansu. Ah, mu yanzu da muke sunna ba gashi muna karantar da sunna maza da sama. Yanzu wannan ba hadisai ba ne muke karantarwa da littattafan da aka ɗauko hukunce-hukunce daga hadisai da Ƙur'ani. Ai mu muna iya karantarwa a masallaci, har a yada a social media, a yada a gidan rediyo da talabijin da social media. Ba mu da wani tsoro, ba mu da haufi, don maganganun ba namu ba ne kuma ba katobara ba ne. To amma su sun isa ne yau su zo suna karantar da littattafan su ana yadawa a duniya? Wallahi talla ba su isa ba, ba su isan su ba, sun sani sai dai a sirrance, ɓoye-ɓoye ake yi, don akwai abubuwa na shirka wanda ko jahilin mutum ne idan aka karanta masa wallahi ya san cewa wannan abu shirka ne, kafurci ne. Shi yasa ba sa iya karantar da wannan, a ɓoye a ɓoye ne. Kai ma sai an ga ka gama shiga tukun, an gama loɓa ka ka shiga, to sai a gaya maka abun a sirri, kuma a ce ka riƙe shi a zuciyanka fa, da zuciyanka ta karɓe shi kawai. In ka nemi hujja ma to har yanzu kana shakka da sauranka, sai a ce baka da rabo ne watakila. A haka ne za a shigar da kai. Umar bin Abdul Aziz ya ce idza ra'aita qauman yatanajawna fi amri dinihim duna al'ammati fa'lam annahum ala ta'sisi dalala. In kaga mutane wai suna ɓoɓɓoye abun su, ba sa son sauran mutane su sani, to ka sani cewa suna assasa barna ne, barna ne suke kafawa a cikin al'umma. To babu wanda da'awarsa babu ɓoye-ɓoye sai Ahlus sunna. Amma duk sauran yan bidiyoyin nan wallahi akwai abin da ba su isa su bayyana shi ba, kuma an bayyana ma sai su yi inkari su ce ba haka. Yanzu ka ɗauki yan shi'a ba suna da taƙiya ba, to in kana faɗan wani aƙidan su sai su ce san ba haka ba ne, kuna zagin sahabbai, a mu ba ma zagin sahabbai, ba ma zagin sahabbai, kuma sun san suna zagin sa. Kaga taqiya munafurci ne. To haka duk sauran yan bidi'a suna da wannan taqiyan, suna da wannan munafurcin, ba su isa su zo su baje kolin aqidan su a cikin al'umma ba, domin sun san za ta tada hankali, abin da ya saba wa hankali ne da shari'a. To Ahlus sunna su ne suke iya karantar da aqidan su babu ɓoye ɓoye, kuma ko ina a duniya za su yi tallansa, ba sa jin komai, ba sa shakka. Ka tallata ta ka je ka kwanta ka kama bacci, amma in wayannan suka kuskura suka tallata ta, wala mutum bai zai bacci ba, sai dai je ga ƴan uwansa wayanda suka imani da shi, amma ya shiga cikin tashin hankali. Shine wasu wawayen suke dan fito da abun, sai kaga an zo an kama su, wasu ma har a yanke musu hukuncin kisa, wasu a zo ana kona gidajensu, ana jifan su. To kaga ai aqidan ne ba mai kyau ba ai, inda Allah ya ce manzala sama ya ce ne kake faɗa, don Allah akwai wanda zai zo ya kama jifa ko ya je kona gidanka, ko har ma a je kotu da kai. Saboda babu wani abun da za ka yi wanda hankali bai zai karɓe shi ba, ba abun da za ka faɗa. In ka ga mutum yana faɗan gaskiya an zo ana masa walaƙanci ko jifa, shi ɗin ne ba a so, ba wai aƙidan ba ne, shi ɗin ne kawai don a walaƙanta idan yana faɗa, amma ba wai abun da aka faɗan ba daidai ba ne, sun san cewa daidai ne, saboda kana tona wasu asiri ne. To shi yasa manzo sun aka ce ai baka san abin da suka kirkiro bayan ka ba, ai sun kirkiro abubuwa da yawa, bidiyoyi daban-daban daban-daban wanda ba su da iyaka. To haka ne ya zo a wani hadisin, abin a wata riwayan, innahum murtaddu ala adbarihim alqahqara, ai sun yi ridda, sun koma baya, sun koma baya baya, sun bar abin da ka bar su a kansa. Yanzu addinin nan a ina ne ake yin sa irin wanda aka yi a zamanin manzala sassama? Wurare ne yan kaɗan. Galibi an canja, an canja, kuma a cikin canjin ake. Kuma bidi'an ma kullun ƙaruwa take, ci gaba take yi, tana ci gaba ne. A wata riwaya innahum qad baddalu ba'dak, sun canja bayan ka. To idan aka ce masa sun canja addininka, sun jirkita shi, sai dinga cewa suhuqan suqan, ku nisanta, ku nisanta, ku nisanta, ku bar wurin nan, ku bar wurin nan. Shikenan sai ya dinga koransu. Ka duba yadda maza su ake tausayin al'ummarsa. Ko da ya zo da suwa ummati ummati al'umma, in an yi tashi alkiyama ma haka dai zo yana neman alfurma, ummati ummati. Amma idan aka ce ka canja, kana shirka ko kana bidiyoyi, take sai ya ce fasuqan fasuqan, ku nesanta, ku kar ku zo wurina, kar ma ku kuskura ku zo wurina, yana koransu.
Da kuma da mala'iku suna koran su din, sai ya dinga cewa ya jama'a ta za ku kora, za ku kori mutane na, amma da an faɗi laifin kawai sai ce a wannan ba nawa ba ne, ku je. Idan kana yin shirka da bidiyoyi, ka sani kayi hannun riga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ɓata wa kanka lokaci ne. Imam Bukhari ya rawaito hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa inni faratukum ala al-hawdi man marra alayya shariba wa man shariba lam yazma abadan la yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni thumma yuhalu baini wa bainahum. Manzo Allah sama ya ce ni zan riga kowa zuwa tafkina, dan je na jira. Shine mai shayar da mutane a abnan tafkinsa, wani ruwa ne wanda Allah ta'ala ya fifita shi da shi, duk da cewa sauran annabawa ma suna da tafkin, don ya zo a hadisi li kulli nabiyyin haudun, kowane annabi yana da tafki da zai sha da jama'arsa, amma na manzo sama daban yake da na sauran mutane, da na sauran annabawa. To zai zo ya riga su zuwa, saboda duk inda ya ga al'ummarsa zai gane su, ku zo ku sha ruwan nan, ku zo ku sha. Manzo Allah sama ya ce duk wanda ya zo wurina, ya zo wucewa ta wurina zai sha wannan ruwan, kuma duk wanda ya sha wannan ruwan ba zai sake jin kishirwa ba har abadan abada, ya yi ban kwana da kishirwa. Ya ce to amma wasu mutane da su zo su nemi su sha ruwan, wannan ni na gane su al'ummata ne, su ma sun gane ni, ni annabin su ne, amma sai a yi a tsare tsakanina da su a ce ba za su sha ba. Mala'iku sai zo su tsaya haka, ku koma, ba za ku sha ba, ba za ku sha ruwan ma. To ya manzo zama zai yi? A wata ruwa ce faqulu, sai ce innahum minni, ai wayannan jama'a ta ne. Sai a ce masa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, baka sa abin da suka kirkiro bayan ka ba, sun kirkiro bidiyoyi a cikin aqida bid'a, a cikin ibada bid'a, kai baka gane ba. Wannan suna sallah ne, suna alwala, sai alaman ta bayyana, amma aqidan su ba mai kyau ba ne, ayyukan su ba masu kyau ba ne. Domin munafuki ma sai Allah ya tashe shi da wannan gurbin alwalan, alaman alwalan, sai ya zo shan ruwan sai a kore shi, sai an zo raf tashi alkiyama sai a ga ana yin hagu da shi, ana tafiyan wutan jahannama da shi. Kamar yanda a nan duniya yake nuna shi musulmi ne, zo ya shigo cikin musulmi ya yi al'amuransa, ya yi harkokinsa, to haka a lahiran ma za a ƙyale shi, ya je ya shiga cikin musulmi, sai daga ba a tsince shi a jefar da shi a sashi a wutar jahannama. To sai a cewa manzo sama ai baka san me suka kirkiro ba. Daga nan sai ya ce suqan suqan liman ghayyara ba'di, dukkan wanda ya canja baya na ya nisanta. Kad baddalu wa ghayyaru, sun musanya sun jirkita. Ibn Abdul Bari ya ce kaga a can an ce abin nan baddalu, innahum baddalu, sun canja. To sun canja nan, sun canja aqida addinin gaba ɗayansa, shine sun canja aqida gaba ɗaya, sun shigo da shirka, shirka suke a matsayin tauhidi. Wa ghayyaru kuma sun kirkiro bidiyoyi, sun jirkita addini, sun sa wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, sun cakuɗa shi a cikin addini. To irin wayannan ba za su sa tafkin ruwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na alkiyama ba, za a kore su daga wannan. To sai ya ce faqulu kama qala al-abdu salih, sai in faɗa kamar yadda bawan Allah na gari ya faɗa, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Me yake cewa? Anan ya kawo mana muhallu shayi, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Lokacin da nake raya Ubangiji na san halin da suke ciki, amma da ka ɗauki raina ban san halin da suke ciki ba, domin ana gaya masa abin da ya faru bayansa ne. To Annabi Isa ma haka ne, ba akwai masu bautawa Annabi Isa ma? Akwai wanda suka ce Annabi Isa abun bauta ne, kuma mamarsa ma Maryam abun bauta ce. To ai wannan duk bayansa ne, bayan an ɗauke shi zuwa ga sama ne, lokacin da yake cikin su ba haka ba ne, sun yadda Allah ta'ala shine abun bauta. To saboda Ubangiji ta'ala ya kunyata su masu bautan Annabi Isa da masu bautan Maryam, don ya kunyata su sai an yi taron alkiyama suna wurin. Shikenan sai Allah ta'ala ya tambayi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce wa qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Sai Allah ta'ala ya ga Annabi Isa, Annabi Isa, kai ne ka gaya mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka abun bauta ba Allah ba? Kai kace a bauta maka, a bauta mahaifiyarka, saƙon da na tura ka da shi kenan? Haka za a tambayi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ai Allah ta'ala ya san bai faɗa ba, amma kuma don su ji su wanda suka bauta masa ɗin, su ji a wannan wajen, sai Annabi Isa ce subhanaka ma yakunu li an aqula lahum an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Sai ce ya Ubangiji subhanak, tsarki ya tabbatar maka. Kaga abun babba ne kenan.
In ya ce subhana, ma'ana sam sam kai baka cancanci a haɗa abun bauta da kai ba, a bauta wani tare da kai ba. Sai ce ai ya Ubangiji, wallahi bai zai yi na faɗi abun da ba gaskiya ba ne, da wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. A matsayinsa na annabin Allah a aiko shi ya ce a bauta wa Allah, sai kuma ya zo ya ce a bauta masa shi, ai babu, ba a taɓa yin wannan annabin ba. Ya ce kunu ibadan li min dunillah, ku zama masu bauta mini ba Allah ba, babu annabi ko kwaɗe da ya taɓa wannan. Shi yasa ya ce ya Ubangiji, tsarki ya tabbatar maka, ba zai yi in faɗi abun da ba gaskiya ba ne, amma in na faɗa ya Allah ta'ala ka sani, ka fi ni sani, ka san sirri na, amma ni ban san abubuwan da kake ɓoyewa ba, ban san gaibunka ba, kai ne masanin gaibu. So da ka ya Allah, idan na faɗa ma ka sani, domin ni ka san ciki da waje na, ba abun da zan ɓoye wanda baka sani ba, amma ya Allah ni ban san gaibunka ba, ban san abun da ka ɓoye ba. Sai annabi Isa ya ba da abun nan, ya ba da wannan, sai ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Ba abin da nake ce musu ya Ubangiji sai dai abin da ka umarce ni da shi, shine su bauta wa Allah, shine mahaliccina, shine mahaliccinsu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Sai na zama ni na zama mai shaida a gare su lokacin da nake cikin su, kam lalle na san Allah suke bautawa, kuma hakan na gaya musu. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Lokacin da ka ɗauke ni kuma daga ƙasa, ka ɗauke ni daga ƙasa ka kai ni sama, to kai ne mai kula da su, kai mai kula ne da akan komai, ba abun da ke buya maka. A lokacin kuma ban san me suka yi ba. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ya Allah, in ka azabtar da su ai bayinka ne, zaka iya azabtar da su. In ko ka gafarta musu, to ya Ubangiji kai mai hikima ne a cikin al'amuranka, kuma kai gagaro ne, ba abin da zai gagare ka. Kaga sai yayi wato kamar ne ya dan tausaya musu ko? Ya dan tausaya musu. To ai bai zai yi ba a gafarta musu sai in sun tuba ne. To kuma lokacin tuban ya wuce. Idan ka azabtar da su ma bayinka ne, in ka gafarta musu ma kai mai iko ne akan komai, kana da hikimominka, kuma kai ba abin da ke gagaranka. To inda a duniya ne suka tuba sai Allah ya gafarta musu din. To amma a lahira fa bai zai yi ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala sai ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzul azim. Allah ta'ala ya ce ai wannan ranan masu gaskiya ne kawai gaskiyansu take musu amfani. Duk wanda ya zo bai da gaskiya to babu kuma wani abun da zai amfane shi ranar alkiyama. Saboda haka sai masu gaskiya kawai suna da aljannatai wanda ƙoramu na giya da ruwa da zuma da nono yake gudana a ƙarƙashinsu, kuma za su dawwama a cikin aljannan har abadan abada. Ubangiji ta ya ce wannan shine babban rabo. To kaga kenan shi annabin Allah zai iya ƙoƙarinsa ne, yayi iya ƙoƙarinsa. Idan wani daga baya fanɗare, wannan bata shafe shi ba. Amma Allah ta'ala ya tammi annabi Isa a gaban jama'an nan saboda me? Saboda a kunyata su ne. Su suna cewa shi ne ya faɗi kaza, shi ya ce kaza, to ba hakan ba ne, shi bai faɗa ba. Kaga shi kenan an kunyata su, ba su da wata hujja kuma kwata-kwata. To manzala sa sama shi ma da ya bar duniya an caccanja addini. Yau da manzala sama yana raye zai ware al'ummansa, ya ce wannan kai ne na, wannan ba na ba ne, wannan suna raɗin kansu ne kawai, ba addini na suke ba. To amma baya raye, shi yasa ake bashi labarin abin da ya faru, baya nan. So dukkan wanda ya canja aƙida, ya shigar da shirka a cikin tauhidinsa, ya canja sunnar maza sama, ya shigar da bidiyoyi a cikin ibadansa, to za a kore shi ranar alkiyama, ba da a wato ba za a kai shi aljanna ba, wuta za a kai shi. Sannan kuma ba zai sha ruwa na tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To sai ƙarshen hadisin da ya ce fa yuqalu li innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim. Yace ai munzu faraktahum, ba su gushe ba, suna ta ridda, suna ta ridda tun lokacin da ka rabu da su. Kuma hakan ne, tun da maza sun bar duniya ake ta ridda har zuwa yanzu. Domin da ya rasu din akwai waɗanda suka yi riddan, akwai waɗanda ana ce musu jufatul a'rab, mutanen ƙauye, wasu wawaye, dama su sun shiga musulunci ma ba su gama fahimtarsa ba ma, saboda sun ga ana dukan mutane, in an zo yaƙi za a haɗa da su, sai suka musulunta. Manzon sama yana rasuwa sai suka ce kawai su ba za su yi addinin ba, dama don shi suke yi. Kamar mutum ne ya musuluntar da mace ya aure ta, In ya sake ta kawai ta koma coci ta ce dama don shi take musulunci. Mun gani da yawa. To irin wannan kaga dama a sai musuluncin bai shiga zuciyanta ba ne, inda ya shiga ba za ta yi ridda ba don mijinta ya rabu da ita. To maza su ma da ya rasu wasu sun yi ridda, ana tafiya kuma addinin yana baya baya, haka ake ta samun matsaloli har zuwa yanzu. Yanzu kan ma ina karantarwar ma ta tauhidin take, ina take a cikin al'umma? Ita ce kaɗan, amma kuma alhamdulillah ita ce tafi ci gaba, kuma ita ne tafi ci gaba. Masu karantarwa da yatsunka za ka iya ƙirga su, wane wane a kowane gari, wane da wane da wane da wane. Amma akwai wanda su suna amsa sunan malamai amma suna cikin bidiyoyi dumu-dumu, ko wa'azi ma wani baya yi, sai dai ya zo ya sa ka a ɗaki ya tsara kai tsara kawai, shine karantarwa. Ko ya ce zai baka albarka, alhalin shine ke ɗiban albarkan. Domin wani abu za ka kawo ka bashi, wai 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 zai masa maka albarka. Bai da sana'a kawai sai abun da ka zo ka bashi ya tsara kai tsara ka. To kaga wannan shine matsalan da ake ciki. To shi yasa manzo sun aka ce masa ai ba su gushe ba, suna ta yin ridda tun lokacin da ka rabu da su, suna barin addini, ko dai barin addinin gaba ɗayansa ko barin wani abu wato ani na addini. Barin addini gaba ɗaya shine munafukai wanda suke shigar da shirka a cikin tauhidi. Sun bar musuluncin gaba ɗaya, amma kuma har yanzu suna danganta kansu a cikin musuluncin, kuma lalata musuluncin suke. Wanda aqidan jahamiya asalin ta aqida ce ta Yahudawa. Ja'd bin Dirham Yahudi ne, ya shigo da aqida, ya shiga rigar musulunci, ya je babbata aqida, ya sa shirka a cikin tauhidi, yayi inkarin sunayen Allah da siffofinsa da sauransu. Jahm bin Safwan ya ɗauka shikenan ya yada wannan abun, aka sa mata suna aqida jahamiya, alhalin ba musulmi ba ne. Haka ake taɓata aqidan musulmi. Wasu kuma yan bidi'a ne, suna ta yin bidiyoyi ne. Wasu sun shiga musuluncin kuma dama ba su gama fahimtansa ba ma, don wata maslaha ta duniya wasu suke shiga musuluncin, da sun rasa maslaha sai su koma kuma su koma ruwa. To duka irin wayannan ko da sun zo da gurbin alwala, alama ta alwala a zamanin manzala a ranar lahira, manzala sama ko ya gane al'ummarsa ne saboda alwalan za a kore su, ba za su shiga aljanna, za su tafi wuta, sannan ba za su sha ruwan alkautsara ba. Mala ya ce gurlan, gurlan ma'anansa ghaira maktunin, wanda ba su da kaciya. Abin nan hadisi na gaba, an Abi Sa'id al-Khudri, an Abi Sa'id Abdullah ibn Mughaffal, ba Abu Sa'id al-Khudri ba, Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخسف وقال إنه لا يقتل الصيد ولا ينكو العدو وإنه يفقع العين ويكسر السن، متفق عليه. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Abu Sa'id, shine Abdullah ibn Mughaffal, wanda sunansa Sa'ad ibn Malik, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah da shi kale ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khasfi, manzo sama ya hana al-khasfu. Al-khasfu shine wato jifa da dutse da yan yatsu, ka sa kai haka, ka dora wata tsakuwa akan babban yatsanka sai kai haka da yatsanka ta nuni. Yace kar ayi farauta da wannan. Wannan ana maganar masu farauta ne, kar su yi farauta da wannan. Wa qala ya ce innahu la yaqtulu sayda, wannan ba iya kashe sarauta, ba iya kashe abun farauta. Amma ma'anan sa la yasidu sayda, baya iya farauta, wato bai halatta ayi farauta da shi ba, bai halatta ayi farauta da shi ba. Sannan wala yankawul aduwa, baya iya wato jima abokin gaba. Don kayi haka ka harbe shi da wannan dan dutsen, kayi haka me zai ji? Ba za ka iya kashe shi ba, ba za ka iya kashe shi ba. Saboda haka bai amfanin sa kaɗan ne. Wa innahu yafqa'u al-aina, ya ce ai yana cire ido, yana cire ido ne kawai. Wato idan an samu wani ya seta ka wanda ya iya sosai, zai je da ƙarfi, zai iya cire maka ido, wato zai iya cire idon dabba. Amma kuma ba lalle kuma don an cire idon ta ta zama wato an yi farautanta ba, domin wannan ji mata ciwo kawai kai. Wa yaksiru sinna, kuma yana karya wato haƙori, idan ya samu haƙori zai iya karya shi. Muttafaqun alayhi. To duka wayannan abubuwan baya nuna cewa in kayi farauta da shi wani abu ne wanda ya halatta ka ci. Wato a nan kaman hadisin yana hana wato farauta da dutse, ko ta wani hali zaka jefa shi, dutse bai zai maka farauta ba. Yanzu mafarauci idan ya harba dabba da kibiya, yayi bismillah, bismillah ya harba, ai ko ta mutu zai ci ko? Zai ci, ko ta mutu halal ne. Haka nan in mashi ya ɗauka ya jefa da bismillah, nan ma idan ya ci zai mutu. Abin in ya mutu zai ci, domin kaman yanka ne. Idan karensa ne ya sake, sai ya je kama dabban da haƙorinsa ya ciza ya yage shi ya mutu, nan ma zai ci. Idan shafonsa ne ya sake, Ya je masa farautan zabi, ya yi bismillah ya sake shi, ya je kama zabuwan ya kashe ta, ya gune ta ya kashe ta, nan ma za a ci. Idan zakinsa ne ya sake a cikin bareyi ko kuma gada ko makamancinsa, shi ma ya je ya kama, ko irin jakin jejin ne ya je kama shi, ya sa haƙoransa ya yaga shi ya kashe shi, to za a ci. Ko da baka same shi da rai ba, ka same shi da rai kuma ka yanka. To wayannan su ne abubuwan da ake farauta da su. To amma yanzu dutse shi ta ya zai yaga abu? Ba zai iya yaga abu ba, saboda ba abu ne mai kaifi ba. Kenan da abu mai kaifi ake yin farauta. Shi yasa aka ce to wannan shi alkhasfu da zaka jefi wani abun farauta da dutse, to fa wannan baya iya farautan abun farauta. Shine ma'anan baya kashewa. Ma'ana in ya kashe fa mushe ne idan ka ce zaka ci, idan ya kashe mushe ne. To a wata riwaya, kamar yadda ya zo a riwaya ta biyu, me yasa aka ce bai zai kashe ba? Saboda laysa minal mujahizat, wato ba daga cikin abun da zai gigara, wato ba cikin abun da zai yanki wato ainihin dabba. To tunda baya yanka, to ba zai zama yayi farauta ba. Ai farauta abu ne da kama da ka danne dabba ka yi bismillah ka yanka ta ɗauka, domin za a ji mata, dole jini zai fito, kuma wani abu ne mai kaifi ake yin farauta da shi, amma ba abun nan ba dutse ba. Shi yasa malamai suka ce ba a farauta da dutse, ko dai ka jefe ka yi jifa da hannu, ko zabuwa ne ko me, in ka same shi bai zarta makasansa ba, za ka iya yankawa ka ci. Amma in ya zarta makasansa bai halatta ba. Me ma'anan bai zarta makasansa ba? Shine bai ka buge shi irin dukan da dama ko baka yankawa bai zai rayu ba, ka tabbata bai zai rayu ba, to wannan kar ka yanka, domin sunansa mauquza. Haka nan irin masu harbi da danko, ko yanzu ka an daina yi ma ko, wanda za a sa dutse haka da danko a ja haka sai a harbi tsuntsu, sai a sake sai a buge tsuntsu. Idan ka buge shi ya mutu mushe ne, ba za ka ci ba. To amma ka san wayan da suke ne, tsuntsun yana faɗuwa sai a yi maza maza da wuka a yanka, ba a ma lura a'a ya kusan mutuwa ko zai tashi ko kawai sai maza maza kawai a yanka yana faɗuwa. Wannan duk mauquza ne, haramun ne. Dan Ubangiji ta'ala ya haramta dukkan abun da aka jefe shi aka buge shi da wani abu mai nauyi. Idan ka ci, inda ya zarta makasansa ta yanda bai zai iya tashi ba ka yanka, to haramun ne ka ci. Hurrimat alaikumul maitatu والدم ولام الخنزير وما أحل به لغير الله والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنديهة وما أقل السبوع إلا ما زكيتم. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya haramta abin nan, abin da mawquza shine abin da ka buge, da za ka zo da mota ka buge jakin jeji ya mutu, shikenan ba za a ci ba ai. Ko ka karya masa baya da motanka ko da wani dutse, kaga wannan in ka bar shi ma ba rayuwa zai ba, to ko ka yanka haramun ne ka ci. Amma in ɗan jin ciwon kaɗan ne ta yadda zai iya gudu ya rayu, wannan zaka iya yankawa. Shine ake nufi da ba za ka baya farauta ɗin. Sannan haka nan bindiga ba ta farauta. Eh, ina irin maharba masu zuwa da bindiga buga ka gudun nan, toka ko bindigan toka, suna ta harbin zabi waye, ai ba farauta ai. Idan ka kashe shi mushe ne, ko ka yi bismillah. Idan ka harbe shi yanda ya galabaita, ko in ka jale shi ma ba rayuwa zai ba, ko ka yanka, ka yanka banza, ka yanka mushe ne kawai, mushe zaka ci. Wannan dukkan malamai sun yi ijma'i akan wannan, ba a farauta da bindiga. Da me ake yi? Da kibiya ko da mashi. Amma idan ka dan bugi kafansa ne da bindigan, ya zama zai iya rayuwa a haka, ya yi jinya ya rayu, sai ka yanka, wannan yayi. Amma ka je ka bugi cikinsa ka balla shi ko kansa ko menene, mushe ne kawai. Wannan mushe ne da kake ci. Saboda haka masu farauta lalle su sani, dole sai kun koma farauta irin ta da ta gargajiya, wato ainihin ta makami irin wanda aka sani. Amma bindigan da za a sa masa wuta ko wasu ‘ya'yan boris, wasu ƙarfe, ai wannan mauƙuza ne. Kaga daidai da wannan abun tsakuwan da ake jefawa ake harbin abu da shi, sai ka sa wasu ƙarafuna pat ka buge shi, shikenan ka ɓalla shi ya shiga na ya mutu ne kawai. Ko ka bar shi ma ba rayuwa zai ba, to ko ka yanka mushe ne ka ci. Ko kuma ka buge shi da wuta, ka riga ka ƙona shi, to ne kuma yankawa za ka yi? Sai dai in kafafuwa ne ko wani fuka-fuki, wannan ka masa illa ta yadda zai iya rayuwa in yi jinya, to wannan ya halatta ka wato ka ci namansa. Duk wannan ana ce masa waqiza bittifaqil ulama. Duk malamai sun yi ijma'i cewa haramun ne, ba a cinsa, saboda shi yana kashe abun farautan ne da ƙarfin wanda ya harbin, da ƙarfin ka da ka buga kai ka kashe shi, ba wannan dutsen ma ne. Bindigan ma ƙarfin fitan abun nan din ne ya kashe.
Amma ba wai kaifinsa ne kashe ba. Saboda haka ba a yin farauta sai da muhaddid, abu mai kaifi shine ake farauta da shi. Ko ka bismillah baraka ci ba. Hadisi na gaba, ko kuma fi riwayati ya ce ko a wata riwayan anna qariban libni mughaffalin, wani makusancin Mughaffal, Abdullahi bin Mughaffal, qazafa, yayi qazafu, shine yayi wannan harbi da dutse. Fanahahu, sai ya hana shi. Wa qala, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anil qasfi, ai manzo Allah ya hana irin wannan, ka dinga wasa, ka dinga harbi da hannunka, kana jifa ba ko da roba, ba a farauta da shi. Wa qala, sai ya ce innaha, wa qala manzo sama ya ce innaha la tasidu saydan, ai ba ta iya farauta abun farauta, wato ko ta kashe ba farauta ba ne, ba za ka ci ba, sai dai in bai galabaita ba ta yanda zai iya rayuwa ka yanka. Wa yaqulu in thumma ada, sannan sai ya koma wannan dan uwan nasa sai ci gaba da wannan harbi da wannan kibiya ne, ko fa da dutse, farauta da dutse. Fa qala, sai ya ce masa uhaddithuka anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anhu thumma utta takhzif, ina gaya maka manzo sama ya hana kuma ka ci gaba da yi, ka ci gaba da farauta da irin da hanya ta jifa da dutse. Sai ce la ukallimuka abada, ba dan sake maka magana ba har abada. In gaya maka manzo sama ya hana abu kuma ka je kai, har abada ba ni ba kai. Ka duba bayin Allah, sunna guda ɗaya ya bari, ya ce bai zai sake magana da shi ba. Dan uwansa ne, dan uwansa ne. Yanzu sunnoni nawa ake takewa? Waye ma yake fushi ma akan an take sunnan? Wane ne shi? In dai har kana ka san darajar manzo da sama, kana son sa, ta ya za a ce ya hana abu kuma ka je kana yin sa? Ina ka daraja shi, ina ka girmama shi? Ballantana wanda ya aje sunnonin a gefe ya rungumi bidiyoyi, wani ne yake tsara masa addinin sa, amma yana da awan yana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Nawawi ya ce wannan hadisi yana nuna ya halatta fihi hijranu ahli al-bid'i wal fusuq, ya halatta kauracewa yan bid'a da fasikai da masu jefar wa munabidi sunna ma ilmi, da masu jefar da sunnan manzo sama tare da cewa sun san sunna ce, ya halatta ka kaurace musu, ka share su kawai. Sai aka ce ah to amma kuma ga hadisi ya ce la yahillu li rajulin yu'minu billahi min akhir an yuhajira akahu fawqa thalathin, ba halatta mutum ya kaurace wa dan uwansa musulmi sama da kwana 3. Sai ce a'a, wannan sama da bai halatta ka kaurace masa sama da kwana 3 ba idan ka yi fushi da shi don wani abu na duniya, li hazzin nafsi aw ma'ashid duniya, don wani abu ne ya taɓo ka ne, ya ci mutuncinka, ko ya yi maka wani abu ba daidai ba, ko ya ci kuɗinka, ko ya ci amananka, to wannan kaga abin da ya shafi maslahanka ne, kar ka wuce kwana 3. Ko don wani abun duniya, kar ka wuce kwana 3. Amma don addini ya halatta ka wuce kwana 3, kaga dama har abada, har abada. Sai kafa da yi da hadisin Ka'ab bin kissan Ka'ab bin Malik. Ka'ab bin Malik da ba su je yaƙin Tabuka ba, da Allah ta'ala maza su ma da ya fushi da su saboda wannan yaƙin, me ya faru? An kaurace musu kwana 50 ne. Kwana 50 ba a musu magana. In ya zo ya sallama ma, ya ce wallahi ni ka ina ga bakin manzon sama baya motsi ma, sallama ma kwana 50. Kaga saboda addini ne shi yasa, saboda addini ne. Amma in wani abu ne na duniya, to ba za a kaurace masa sama da kwana 3 ba. Shi yasa ya ce har abada bai zai masa abun nan, bai zai masa magana ba. Hadisi na gaba, wa an Abis bin Rabi'a qala ra'aytu Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yuqabbilu al-hajara, يعني الأسود, ويقول إني أعلم أنك حجر ما تنفع ولا تضر, ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. متفق عليه. Wannan hadisin daga Abis bin Rabi'a qala ya ce ra'aytu Umar Ibn al-Khattab, na ga Sayyidina Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, yuqabbilu al-hajara, yana sumbantan dutse, yani al-aswad, yana nufin al-hajar al-aswad wanda yake kusa da ƙofar Kaaba. Idan kana dawafi sunna ne ka sumbance shi da bakinka ko ka taba shi da hannu, ka sumbanci hannu. Wa yaqulu, to sai yake cewa lokacin da yake sumbantan hajarul aswad, inni a'lamu annaka hajarun, ni na sani tabbas kai dutse ne, ma tanfa'u wala tadurru, ba za ka amfanar da ni kamai ba kuma ba za ka cutar da ni komai ba, ba ka amfani ba ka cutarwa. Walaula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba don na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yuqabbiluka, yana sumbantan ka ba, ma qabbaltuka, ba dan sumbance ka ba. Hadisin Bukhari da Muslim. Anan sai na Umar yana koya mana tauhidi ko da kuma koyi da manzala sallallahu alaihi. Kar ka ɗauka wai hajarul aswad shine zai amfane ka, Allah ne mai amfanan ka, amma shi ba zai amfane ka ba, kuma baka sumbance shi ba, ba zai cutar da kai ba. Amma in baka bi sunnar manzala sama ba, Allah sai kama ka da sababin wannan.
Sannan kuma duk da baya amfanin, da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi yana sumbantansa, ai ya sumbance shi, sai ya sumbance shi. To kaga duk abin da maza sama yayi, to za ka yi shi ne ko ka san meye hikiman ko baka sani ba. Ah, to dutse ne gashi sai a zo a sumbance shi da baki, kuma sai kaga mutane suna sumbantansa. Kuma akwai duwatsu a garuruwan su kila wanda suka fi wannan kyau ma, amma ba sa sumbantansu. Ɗaki ne suke kewayewa don ibada. Akwai ɗakuna a garuruwan su ba sa kewaya. Me yasa? Saboda maza su ma yayi. A hau dutsen Safa, a hau dutsen Marwa, akwai duwatsu a garin ku. A hau dutsen abin nan Arfa, akwai duwatsu a garin ku. Amma da zaka je ka yi da sunan ibada sai a ce ka yi bidi'a, ka zo da naka addinin daban ne. A sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shi ake yi, kuma abin da bai yi ba bai zai ba. Da ya ce ba don manzon sama ya sumbance ka ba zan sumbance ka ba, shikenan abin da bai sumbanta ba kuma ba za ka sumbanta ba. Shi yasa ya taɓa rukunul yamani da hajarul aswad. Amma akwai rukunaini shamiyain, wato kusurwoyi wanda suke ɓangaren arewa wajen indororon kaban nan, ai kaga su ba a taɓa su. Me yasa? Saboda manzon sama bai taɓa su ba. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce wata rana aikin haji tare da Muawiya bin Abi Sufyan, sai muna kewaye ɗakin Ka'aba da shi, sai yake sumbantan dukkan kusurwoyin guda huɗu gaba ɗaya, har da wa'annan na ɓangaren arewa na wajen indororo. Sai na ce masa, ah, ya za ka dinga sumbantan waɗannan kusurwoyi guda biyu alhalin manzo Allah sama bai sumbance su ba? Sai ya ce laisa fil baiti shay'un mahjur. Yace ɗakin Ka'aba kuma akwai inda zaka kauracewa ne? Akwai inda ba albarka ne? Ai ba inda zaka kauracewa. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa, to ai Ubangiji ta'ala ko ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatu, ya ce ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan koyi. Kaga kenan inda bai yi ba ba za ka yi ba, sai in yayi ne za ka yi. Sai na Muawiya ya ce masa sadakta, kai gaskiya. Daga nan bai sake sumbantan wayannan kusurwowi na arewa na ɗakin Ka'aba. Shi yasa in ka je ba za ka ga ana sumbantan su ba. To kaga abin da manzo sama shi yayi shi za ka yi, ko ka san me hikiman ko baka san me hikiman ba. Hujjan kawai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko ya ce ayi. Abin da bai yi ba kuma baka da hujja a wurin Allah ta'ala da za ka yi shi. Shi yasa sai na Umar ya ce da bai yi ba ba zan yi ba, amma tun da ya kuma zan yi. Wannan shine bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya kara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.